'Yan uwa musulmi, bayan wasiya ga junanmu akan kiyaye dokokin Allah da jin tsoronsa, wanda wannan shine abin da ya fi zama tilas akan ɗan adam, domin duk wanda kaga ya shiga aljanna to akwai nau'i na taƙawa a tare da shi. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa me yake yawan shigar da mutane aljanna, ya ce jin tsoron Allah da kuma kyawawan halaye. To ‘yan uwa, Allah maɗaukacin sarki a cikin hikimarsa yana da waɗansu abubuwa da ya keɓance a cikin halittunsa, yakan zaɓi waɗanda ya ga dama a cikinsu. Wayannan abubuwa sawa'un a cikin halittu ne masu rai da motsi ko kuma a cikin halittu waɗanda ake ganin ma'anarsu. Allah ya faɗa cewa Allah yana zaɓar waɗanda ya ga dama ko yakan zaɓi manzanni da shugabanni a cikin mutane da mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kuma Allah ya zaɓi wasu a jumlace, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Haka Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wa Ishaq wadhkur ibadana Ibrahim wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamina al-mustafain al-akhyar. Wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu yashtabi ilaihi man yasha. Allah yashtabi ilaihi man yasha. Allah yakan zaɓi waɗanda ya ga dama. Wa yahdi ilaihi man yunib. Yakan kuma shiryar da wanda ya kankan da kansa ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, sai Allah ya shiryar da shi zuwa ga tafarkin Allah. Allah yana zaɓar abin da ya ga dama. Ya zaɓa a cikin kwanaki, ya zaɓa a cikin darare, ya zaɓa a cikin watanni, ya zaɓa a cikin mala'iku, ya zaɓa a cikin al'ummai, ya zaɓa a cikin manzanni, ya zaɓa a cikin littattafai. To daga cikin abubuwan da Allah ya zaɓa a cikin watanni, Allah ya zaɓi watan Ramadana, ya fifita shi akan ragowar watanni da ijma'i ahlil Islam. Ya keɓance shi da wasu abubuwa da su ne mazahir na zaɓen da ya musu. Daga ciki akwai saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a saman sama, wanda daga Baitul Izza din an saukar da shi a daren Lailatul Qadr, aka girke shi a nan. To daga nan ake umartar mala'ika Jibril, je ka ɗauko aya kaza ta cikin sura kaza ka kai wa manzon Allah sallama. A haka aka yi shekara 23 ana saukarwa da manzon Allah sallama Alƙur'ani. Amma dai a cikin Ramadana Allah ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga Baitul Izza fi sama'id duniya. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ay jumlatan, sannan kuma wa nuzzila mufarraqan wa munajjaman min khilal 23 sana. Ubangiji madaukakin sarki kuma sai ya farlanta mana mu azumi a cikin watan Ramadan. Wannan ya zo daga sahabbai masu tarin yawa, ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, ya zo a cikin hadisin Salman al-Farisi, ya zo a cikin wa'insu hadisan daban-daban, lokaci ba zai bari ba a kawo su. Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin shar'anta mana wannan ibada ta azumi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Da ya tashi kiran wannan al'umma sai ya kira ta da sunan aikinta da ya fi kowane aiki ba ta kima da daraja, shine imani. Saɓanin wasu al'ummatan, Allah in ya tashi sai ya kira su da sunan jinsinsu ko kuma danginsu, ko kuma ya kira su da sunan annabinsu. Ala bu'dan li Thamud, ala bu'dan li adin qaumi Hud, ala bu'dan li Madyana kama ba'ida Samud wa qaum Lutin. Mu ko sai aka ce mana alladhina amanu. Qul ya ayyuhal ladhina hadu, Yahuda kenan. Wa min alladhina qalu inna nasara. Mu ko sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, wanda ya maimaitu so kusan 90 ko 90 ba ɗaya a cikin Alƙur'ani, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ka sakunnan ka, domin alheri za a umarce ka da shi ko a hana ka yin wani sharri.
To daga ciki ana Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, bai ce ya ku mumunai ba, sai ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Domin ana maka cewa imani ba a kwance ake samunsa ba, sai an yi motsi, an yi aiki. Gwargwadon san da mutum yake wa Allah da manzan Allah sama, gwargwadon bin dokokin Allah da yake yi, gwargwadon raya ibadu na zuci da na zahiri, gwargwadon girman imaninsa, kamar yadda Ahlus sunna suka tafi a haka. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, an tilasta muku yin azumi. Da aka ce kutiba, an rubuta, abinda isa saboda Balarabe ya saba idan abu ya zama yana da mahimmanci da gaske, to ba a yin sa a watse haka, ko da ba su saba da rubutu ba, amma sai an nemo waɗanda suka iya rubutu an rubuta. Wani lokacin ma har a rataye shi a cikin Ka'aba ko a jikin bangon Ka'aba in abu ya zama yana da mahimmanci. To daga nan ne ma duk wani alkawari ko wani abu mai mahimmanci sai a ce masa an rubuta. Da haka in aka ce kutiba, ana nufin an zartar da hukunci kuma an sa hannu kuma ba canjawa. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kutiba alaikumus siyam, an zartar muku da hukuncin lallai za ku yi azumi. To azumi shine kamewa ga biran ci da sha da abin da zai iya ɗaukar ma'anar ci da sha, kamar ƙarin ruwa da allura waɗanda akwai abinci a cikinsu. Kuma mutum ya ci da gangan ba bisa mantuwa ba, to in yi haka ba shi da azumi. Ka ba kutiba alal ladina min qablikum, sannan ya kame gaburan wato gogayya da iyali wacce za ta kai zuwa ga haɗuwa irin ta aure ko wani abu da yake ɗaukar wannan ma'anar, wanda zai iya sawa mutum ya yi inzali. To duka sai ya kame gaburansu. Don haka ma abubuwan da suke kusantar wannan abun gaba ɗaya aka haramta su, an rafafu, ko da hira ce wacce za ta iya tada hankali ko ta tada sha'awa ko wani abu. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi akan waɗanda suka gabace ku. Wannan ya nuna mana ashe ibadar azumi an taɓa farlanta ta ga waɗansu al'ummatai. Ta ɗaya daga cikin ibadun da suke da dogon tarihi, wanda kafin mu akwai waɗanda suke yin azumi. Wasu daga cikin malaman suna cewa har kaifiyar yadda muke azumin ma haka al'ummatan baya suke yi, kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam al-Awsat daga Daghfal ibn Hanzala, wanda an yi saɓani akan sahabi ne ko ba sahabi ba ne ba. Wasu malaman sun karkata zuwa ga cewa sahabi ne. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya kashi a cikin Al-Isaba cikin waɗanda aka yi shakkar sahabintakansu. To Imam Tabarani, Abul Qasim Suleiman ibn Ahmad ya rawaici riwaya biyu, ɗaya marfu'a ila Nabi sallallahu alaihi, ɗaya kuma mawqufa ala Daghfal ibn Hanzala. A duka cikin isnadan guda biyu akwai maqal da malaman hadisi suka yi cece kuce akai, amma yusta'nasu bir riwaya akan cewa Allah ya farlanta azumi na kwana 30 a shekara ga al'umman Nasara da ta gabace mu. To suna tsaka da yin azumi kwana 30, sai aka yi wani sarki da ya taɓa yin rashin lafiya, sai ya bakance akan cewa in Allah ya ba shi lafiya zai ƙara wa al'ummarsa azumi 10. Ka ji lalaci, kai da za ka nema musu sauƙi. Mazala sama yake cewa a Ubangiji ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Shi maza Allah ma ya fito tahajjudi ya ga an fito, washe gari ya fito ya ga an ƙara fitowa, wata washe garin ya fito ya ga an ƙara fitowa. Abin da kyau ya kamata a yi, amma saboda a lokacin ba a gama saukar da wahayi ba sai ya daina fitowa don ka a wajabta musu. Shi ko wannan saboda lalaci sai ƙara musu yayi guda 10, sai ya zama ana azumi 40. To bayan ya shuɗe, zamani ya shuɗe, yanzu an koma azumi 40, an yi wasa da shari'a Ubangiji. To kuma sai wani sarkin ya zo, shi kuma sai ya ci nama, sai ya samu matsala a bakinsa. Sai tuna ya kan yi bakance, sai ya bakance ce in har ya warke shi kuma zai ƙara 8, sai a yi 48. To ko ya warke ya ƙara 8. To dama duk wata bid'a da aka ƙirƙire ta, to kuma ba a iya tsare ta. Waja'alna fi qulubil ladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ittiba'a ridwanillahi fama ra'uha haqqa ri'ayatiha. Da wuya ka ƙirƙirar wa kanka abu kuma ka iya kiyaye shi. Wancan ɗin da shari'a ta zo maka da shi akwai kariya daga Ubangiji, ita kuma bid'a ba ta da ubangida. To sai suka kasa azumin kwana 48. To da aka yi wani sarki na uku sai ya zo da hikima, sai ya ce to a ƙara kwana 2 mana su zama 50.
To da aka ƙara sai aka ce to a ɗauke azumin daga lokacin zafi ya koma lokacin sanyi. To sai ka samu tsaro da kariya tsakaninka da abu. Wannan shine asalin taƙawa. Yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan jumla ta la'allakum tattaquna, malamai sun yi bincike sun fitar da fa'idoji masu tarin yawa. Wataƙila nulakhisihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmi, malamai suka ce da Allah ya ce la'allakum tattaquna, domin ku samu kariya, to daga me? Ai ba a faɗi daga abin da za ku samu kariya ba, saboda akwai abubuwa masu tarin yawa da za ka iya samun kariya daga gare su in kai azumi. Sai suka ce to amma in ka dunkule za ka iya tara su a cikin abubuwa guda uku. Na ɗaya, la'allakum tattaquna al-akhlaq akhlaqar radi'a, domin ku samu kariya daga cinkoso na cututtuka da damuwa da take faruwa sakamakon cin abu. Fatahfazuna abdanakum wa sihhatakum, in kun yi azumi za ku iya samun ƙarin lafiya da ba da kariya da za ku samu a jikinku minat ta'ab, daga gajiya, wal marad, da rashin lafiya, wal ufunat, da kuma abubuwa na kumburi marasa amfani a cikin jikinka wanda suke faruwa sakamakon abinci. Tunda abinci a likitance an tabbatar da cewa da zarar ya shiga baki ya zama poisonous, ya zama yana da guba da dafi. To Allah sai ya tanadan maka abubuwan da suke sirka abincin, suke tace shi, suke gyara shi, suke fitar da iya abu mai amfani a ciki. Idan ka ji irin abubuwan da Allah ya shirya maka waɗanda suke yin hidima kawai domin a samu a tatsi glucose a jikin abincinka, za ka sallama wa Ubangiji. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tun daga hulaimat zauqiya da suke harshenka zuwa ga alghudadul asabiyya, wanda hulaimat zauqiya kana da 95,000 a iya bakinka kawai, don tantance zaƙi, ɗaci da launin ɗanɗano. Alghudadul asabiyya da suke cikin cikinka wanda suke taimakawa wajen dandaka abincin sun kai miliyan 35, 35 miliyon na gudda asabiyya glands ɗin da suke wannan aikin. Sannan a jikin cikin naka ma'ida ɗin akwai cells ɗin da suke taimakawa wajen koro ruwan zafi da ɗauraye abincin kuma da bashi daman narkewa, wanda ana kaddara su da billions of cells, wanda kowanne yana da rayuwa, kuma kowanne in ya motsa a jikinka in ya mutu to wani nau'i na rayuwa ne ya mutu a jikinka, sai an sami replacement nasa. To haka yawan cin abinci yana saurin karar da rayuwar mutum. Salasun muhlikatun fil anami wa mad'atu sahihi ila istiqami dawamu mudamatin wa dawamu wat'in wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami. Abubuwa guda uku suna saurin kashe mutum. Shan kayan maye akai-akai, ko ma'aikatar lafiya ta lazimta wa masu kayan maye a inda aka halatta su, su giya da sauransu, a ƙasashen da ke halattawa sai sun rubuta cewa suna zama dalili na mutuwa da wuri. Wadawa mu watsin da yawan jima'i a karmakumullah, shi ma yakan janyo saurin mutuwa. Wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, da kuma yawan cin abinci. To sai Allah ya kawo mana azumi domin ya mana seti a shekara don ya daidaita mana lafiyarmu. Hadisi ya tabbata a cikin al-Mu'jam al-Awsat na Imam at-Tabarani da isnadi da shi Imam al-Haythami ya ce rijaluhu thiqat. Haka Imam al-Munziri, Allah ya ji kansa da rahama, ya wasaqa rijal ɗinsa a cikin at-Targhib wa tarhib daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi. A wasu malaman sun raunana hadisin saboda wasu dalilai, amma Imam al-Haythami a cikin gurare biyu, ɗaya kashi bisanadin rijaluhu thiqat, ɗaya kuma ya ce wa bisa an shaykhihi Musa bin Zakariya, fa in kana huwa rawi an Shabbab faqad takallama anhu ad-Daraqutni wa in kana ghayruhu fala a'rifu. Hadisin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ughzu taghnamu, ku fita yaƙi za ku samu ganima, wasafiru tastaghnu, ku yi tafiya don neman arziki za ku wadatu, wasumu tasihhu, ku yi azumi lafiyar ku za ta bunƙasa.
Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad da waninsa daga Miqdam ibn Ma'di Karib, Allah ya kare da a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi. Dan adam bai taba cin abin da yake da sharri kamar cikin sa ba. Dan haka bi hasab ibn adama luqaymatu, da ka in ma mutum zai ci abinci kai ya ci da yawa, ya samu 'yan lomomi kaɗan, yuqimna sulbahu, da zai cika inda yake buƙatar ya zuba abinci. In ba haka ba kada gyamban ciki ya kama shi. Fa in kana labudda fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Kuma in dole sai mutum ya ci da yawa din, to ya kasa cikinsa uku: kaso ɗaya ya zuba abinci, kaso ɗaya ya zuba ruwa, kaso ɗaya ya bashi numfashi ya dinga kewayawa a jikinsa. Saboda ko likita in ya zo zai maka magani, da ya zo farko abin da ke cewa kar ya ci kaza, kar ya ci kaza. Ko aiki za a yi wa mutum sai a ce daga ƙarfe kaza zuwa kaza ya wani azumi na likitanci na dole. Idan mutum ya kamu da ciwon siga sai a hana shi cin wasu abubuwa. In mutum yana ciwon hawan jini sai a hana shi cin wasu abubuwa. In mutum yana ciwon ulcer sai a hana shi cin wasu abubuwa. Shi yasa Ibnu Rajab yake cewa law akhadha an-nasu bi hadha al-hadith, da mutane za su yi riko da wannan hadisin, la mahtaju ila tabib, da ba za su je wajen likita ba. Wala aghlaqatil maristanatu abwabaha, kamar yadda ke cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, ya ce da gaba ɗaya asibitoci za su rufe ƙofofinsu. Asalin maristan shine asibitin mahaukata, amma daga baya ana itlaqin sama ana nufin kowane asibiti. Wala attalat as-sayadilatu da kakinaha, da kemis kemis na masu ba da magani su ma ba su yi ciniki ba, saboda mutane sun ɗauko yawa manzo Allah wajen daidaita cin abinci. To likitancin zamani ma ya tabbatar da a preventive medical care, daidaita cin abinci yana matuƙar taka rawa wajen ƙara samun lafiya. 'Yan uwa, a bayani akan falalar azumi da ba da kariya akan abin da ya shafi lafiyar jiki, wannan ranaku ne masu yawa za a yi ta yi ana kawo dalilai na shari'a da dalilai na ilimi na zamani wanda za su tabbatar maka da cewa lallai da Allah ya ce la'allakum tattaqun, za ku samu kariya daga cututtukan da za ku iya samun su a jiki, wanda huɗubar juma'a ɗaya ba ta iya ɗauka ba. Ragowar la'allakum tattaquna, za ku samu kariya daga miyagun halaye da ɗabi'u marasa kyau na abubuwan da ba su kamace ku ba, na shaidar zur, na arrafathu, na alfusuqu, man lam yarfath wa lam yafsuq. Kai ko faɗa ne ma mutum ya takale ka ko ya ɓace ka, sai ka ce masa inni sa'imin, inni sa'im. Ka lazumci alqur'ani, ka lazumci qiyamul layl, ka lazumci masallaci, ka yawaita kyauta da sadaka. Har marowata za ka ga a lokacin imanin su karuwa yake, su dan ajarowar su yalwata wa iyalansu. Inda ba a shan ruwan sanyi kaga har nemo kankara ake yi a dan ƙara. Kaga mutane suna raba shinkafa, kaga mutane suna raba sukari, masu imani ma har da madara da sauransu. To ga azumi sai ya zo ya baka kariya daga miyagun halaye marasa kyau. La'allakum tattaquna al-akhlaq ar-radhila. Sai na uku, la'allakum tattaquna Allah jalla wa ala. Yin azumi zai sa ku ji tsoron Allah, saboda shi ibada ce ba riya a cikinta. Sai dai in kai kaga dama ka kallafa wa kanka, amma ba wanda zai ganka ya ga wani abu ya ce azumi kake, sai dai in kai kaga dama. Shi yasa Ubangiji yake cewa as-sawmu li, azumi nawa ne, saboda riya a cikinsa tana da wahala, ni kaɗai nake ba da ladansa. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar da Ibnu Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari cewa duk aikin da kai zai iya zama a ba da shi ran alkiyama akan zaluncin da kai, saboda hadisin muflis, in ka cuci wani sai a ɗau sallar ka a bashi, ana ɗauke sallar to wajen ba sallah a wurin, sai a ɗau sadakar ka a bashi. Amma shi azumi ko an ɗauke shi an bayar, sai an bar gurbinsa da wani ladan, saboda shi ba zai tafi kawai ya zama na wani ba. Shi yasa Ubangiji ya ce nawa ne, don haka wani ba ko da wani ya mori ladan nasa, in ka yi kuskure ka taɓa wani, to kuma za a ban maka ɓangaren azumin. Sannan kuma zai raba ka da wuta, da hadisai masu tarin yawa wanda lokaci ba zai bari ba mu yi bayani. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aikata abin da Allah yake so a cikin wannan azumi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaib maghfiratika was-salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allah muna roƙonka ka saukar mana da lutufinka. Allah ka saukar mana da damuna mai albarka. Allah muna roƙonka halin da muke ciki na rashin tsaro da rashin dawwamammiyar rayuwa da karyewar tattalin arziki da tashin goron zabi na farashi da zalunci na wasu daga cikin jagorori, muna roƙonka Allah ka kare mu kuma ka yaye mana.
Allah ka sanya wa shugabanninmu tausayi da imani da hikima su jagorance mu a irin tafarkin da kake so. Allah, duk masu shirin zalunci, Allah ka karkatar da zukatansu ga buran zalunci, ka shirye su. Wanda kuma ba su shiri ba, Allah kar ka ba su su zalunci bayinka. Allah ka tausaya wa bayinka, Allah ka tausaya wa bayinka, Allah ka tausaya wa bayinka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم.